Abin da jagora ya ce haka za a yi. Sunan ma tsarin tafiyar tamu kenan, sai abin da oga ya ce. Kuma fel ɗaya mun buge 12 rana insha Allah.
Kun buge wa?
Mun buge gwamnatin da take kai wata ta ci amanar jagora. Mu kuma duk wanda ya ci amanar jagora ya ci amanar mu, kuma ba ma tare da shi, ba kuma za mu yafe masa ba. Lokaci zai yi wanda za mu tabbatar da mun zane shi duka irin na siyasa wanda ake yi wa dukkan wanda ya ci amana.
Anya kana ganin za ku kai bantanku, la'akari da cewa yanzu ku kalilan ne kuka rage a tsagin Kwankwasiyar nan, dokta?
Ɗan jarida, kullum kana ba da dariya. Wato wanda kake cewa kalilan, ina tabbatar maka da wallahi kaso 100 ne wanda suka bi tsarin mai girma gwamna, kaso 80 suna tare da mu. Shi ya sani.
Cin dunduniyarsa za ku yi?
A je a ci daɗi ne kawai. Akwai wanda muka sa alewa su je su ci daɗin ma, ai haƙƙinsu ne. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shaibu Abdul. Ni ɗan Gwale ne, kuma ɗan Kwankwasiya, ɗan amanar Kwankwaso, ɗan amanar Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, ɗan amanar Sirajo Kwankwaso, ɗan amanar Rufa'i, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ɗan amanar Deputy Gwamna Comrade Abdulsalamu Aminu, ɗan amanar Kwankwasiya, ɗan amanar jagora. Wato wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya gaya ma. Ragowar mutane da yawa sun san fuskata, suna gani na, kuma sun san waye ni. Ɗan gwagwarmaya ne, ɗan nemawa wato mazauna Gwale gaba ɗaya mafita.
Dokta, ga taro da kuka karkare yanzu, shin me wannan taro ya ƙunsa?
Ok, wato mun yi taro ne na matasa wanda muka yi gangami, muka kira su daga kowane mazaɓu 10 da muke da su a Gwale Local Government. Duba da yanayin da muke ciki, kowa ya san yadda tsarin siyasar yanzu Kano ya ɗauki wani dimension wanda dole sai mun zo mun dawo mun yi tsare-tsare, mun tace, mun ga suwaye masoya wanda suka rage suke tare da jagora. Musamman jagora ya umarne ni da in zo in bi lungu da saƙo, kurfa kurfa, gida gida, ɗaki ɗaki, lungu lungu, dukkan wani masoyinsa a Kano, musamman gundumar Gwale da na fito, wato ƙaramar hukumar Gwale, tabbatar da waɗanda suke tare da shi, kuma in jaddada musu cewar shi ma yana tare da su. Waɗanda ma ba sa tare da shi, in gaya musu cewar shi yana tare da su. Wannan shine kaɗan daga cikin irin abin da ya sa kaga mun zo mun yi babban taro wanda muka samu mutane aƙalla sama da mutum ɗaruruwa wanda suke ƙarƙashin waɗannan jagororin da muka kawo, ko in ce dubbunnai ma, wanda suna tabbatar maka a shirye suke kuma za su ba da gudunmawa wacce ta kamata, musamman karatowar zaɓe mai zuwa na 2027. Za su mara jagora baya insha Allah. Duk abin da jagora ya ce haka za a yi. Sunan ma tsarin tafiyar tamu kenan, sai abin da oga ya ce. Kuma fel ɗaya mun buge 12 rana insha Allah.
Kun buge wa?
Mun buge gwamnatin da take kai wata ta ci amanar jagora. Mu kuma duk wanda ya ci amanar jagora ya ci amanar mu, kuma ba ma tare da shi, ba kuma za mu yafe masa ba. Lokaci zai yi wanda za mu tabbatar da mun zane shi duka irin na siyasa wanda ake yi wa dukkan wanda ya ci amana.
Misali, ba mu sani ba, wannan wakilai da suka zo, wani saƙo aka ba su ga al'umma da ke waɗannan mazaɓu 11 a ƙaramar hukumar Gwale?
To, kamar yadda na gaya maka, saƙo ne wanda jagora ya bamu, ya ce mu je mu gaya mabiyansa, masoyansa da suke jihar Kano baki ɗaya, musamman duba da yanayin Gwale, ni daga nan na fito, dole na koma irin wannan saƙon na gaya wa jagororin maza da mata, ku koma ku gaya wa masoya jagora, wanda mun san su ne a cikin kaso 100 na mazauna Kano, kaso 70 zuwa 80 duk masoya jagora ne. Wayanda ma ba sa son nasa, mu mun san a zukatansu suna so, kawai suna tawadu'u ne, taƙiyya ce suke yi domin kare wani janibin wasu wanda suke tare da su, domin Kano gari ne na mutane masu daraja, gari ne na Fulani, ana wannan Fulatancin. Amma ina tabbatar maka wannan jagororin nawa na Gwale, wato na mazaɓa 10 nan, maza da mata, sun tabbatar min za su je su ci gaba da dukkan wani tsare-tsare domin ganin sun kare janibin jagora, wato Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Commander Chief of the Armed Forces, Federal Republic of Political, ka gane, environment na duka duniya ma baki ɗaya. So wannan shine abin da zan iya faɗa.
Anya kana ganin za ku kai bantanku, la'akari da cewa yanzu ku kalilan ne kuka rage a tsagin Kwankwasiyar nan, dokta?
Ɗan jarida, kullum kana ba da dariya. Wato wanda kake cewa kalilan, ina tabbatar maka da wallahi kaso 100 ne wanda suka bi tsarin mai girma gwamna, kaso 80 suna tare da mu. Shi ya sani.
Cin dunduniyarsa za ku yi?
A je a ci daɗi ne kawai. Akwai wanda muka sa alewa su je su ci daɗin ma, ai haƙƙinsu ne.
Ai ba alfarma mai girma gwamna ya musu da ya ba su kujeru na madafan iko ba. Ai sun yi ne, they have work for it. Abinda duk ka je kai aiki a kansa dan an baka, ci gaba da amfana wannan abun. Ai bana tunanin alfarma aka yi maka. Su je, lokaci ne kuma zaka gani, zaka zo mu zauna da kai a wannan gurin, za mu ƙara maimaita wannan maganar. Sanda zaka ce min ya aka yi wai kuka ci wannan zaɓen, gaya maka hanyoyin da na gaya maka kenan. Babu yadda za ka kalli wannan tsarin da ake tafiya, tsari na cin amana, ka ce wai mutanen Kano ba a cin amanar su su yafe. Ina gaya maka, ba jagora aka ci amana ba, an ci amanar magoya, ɗumbin miliyoyin mutane da suka marawa Dr. Sorry, Injiniya Abba Kabir Yusuf baya saboda jagora. Ka sani fa, an mara wa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya ne saboda jagora. Kuma sannan ka zo ka ci amanar wannan mutumin da suka so. Ina tabbatar maka akwai ƙalubale.
Dokta, ba ku da gwamna, ba ku da 'yan majalisu, babu sana, ko da yake da sanata guda ɗaya, sanatoci biyu nasu ne, ga sauran.
To ai mu mun ci zaɓe, ba mu da kowa ma sai Allah. Wanda ya riƙe Allah aka ce mai bashi da kowa? Ai mu muke da kowa. Ai su sun ce suna da APC, suna da sama, ba su kalli Allah ba. Kafin ka kamanta, muna da tsarurrukan yadda za a koma wancan tsarin. An kama mana ofa kala-kala, amma muka kalli maslahar talakawan Kano. Mu muka koya yadda ake siyasa. Wayanda aka je aka sama ma mu muka koya musu. Babu wani ɗan APC ko ɗan NNPP ko ɗan wacce kowane ɓangare wanda ba Kwankwaso ne, mai girma Kwankwaso ne koya mai siyasa ba. Mai girma jagora, kowa ya kake gani a cikin tsarin nan, a kowace jam'iyya kake, ya koya ma sana'a, ya koya ma siyasa. So wannan na son nuna maka, ka yi haƙuri, kana son ka tsaye da ni, ina son in tabbatar maka jagora ya sha gaban ka ce masa wai bashi da bashi da bashi da bashi da. Inda shi na kuɗi ne, da tuni ya sai da kansa. Magana yake na sai an gaya mai makomarsa, wato makoman mabiyansa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba zai bi wancan tsarin ba.
Ai dama an ce rashin bai san matsayin tasa ba ne shi ya sa ya ƙi tafiya.
Ai matsayin jagora kowa ya sani, matsayin talaka ce mabiyansa.
An ce fa An ce aljihunsa yake.
Ita ce matsayin tasa. A ba wani ma magana aljihu. Kai yanzu ka kalli jagora ka ce yana magana aljihu, me yake nema a shekarunsa? Me yake nema? Me bai samu ba? Duk wannan rawar kafar da suke kafin su yayi, amma bai rawar kafar ba. Ana gaya maka, in ana maganar jagora, magana ake na talakawa. Ai shi saboda talaka yake yi. Mutumin da yake ɗaukar ka ba ɗan kowa ba ya kai ka a koya ma jirgin sama, ka tashi yiwu ka ɗebi mutane ka tafi, in ba jagora ba yake wannan? Su ba ga su nan ba muna gani, ‘'ya'yansu ne kaɗai ake magana suke sa akan gaba. Ai jagora magana ake na ya za a yi mai da ɗan talaka wanda ba kowa ba ya zama wani. Kana gani zuwan jagora an samu masu PhD sama da mutum 500 a Kano. Da sai dai mu je 'ya'yan masu kuɗi, in an yi PhD sai mu ta mamakin ma ashe ana iya PhD. Amma ga irin mu yanzu, ga ni a mai PhD holder, duk kuma sanadiya irin na su jagora, abin da suka yi. Ina son nuna maka, ɗan jarida, kai da kanka ka sani, sai dai ka kau da kanka, ba za mu ce san rai ba, amma ka san idan ka shafa, ka lalubo, ka murza kai, babu abin da zaka shafo ya kawo Kano mafita irin jagora. Kuma duk abin da ya nuna shi za mu yi. Jagora kaɗai muke jira ya ce ga inda za mu tafi, can za mu tafi. Mu ba mu da wani wanda zai nuna mana wanda za mu zaɓa a zaɓe mai zuwa illa jagora.
Ko hanyar ba mai kyau ba ce?
Ai babu wata hanya da jagora yake kawo wacce ba mai kyau ba, domin sai ya kirawo, an tattauna, an zauna, an ba da shawarwari, ya ɗauka. Babu wata hanya, ka gaya min, tun daga 99 zuwa yanzu akwai wata hanya da jagora ya kawo wacce ba mai kyau ba?
Babu kenan
Babu ita.
Yanzu a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga dubun dubata ko miliyoyin magoya bayan da kake maganar suna nan a tsarin Kwankwasiya, la'akari da cewa a mafi yawancinsu suna cikin halin damuwa, la'akari da maganar da kuke ta yi na gwamnan Kano ya ci amana ku, yi muku mutunci?
To, wato zan yi amfani da wannan dama na haƙurƙurtar da mabiyanmu bisa kamar yadda aka bani saƙo. Jagora Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ni da shi ya bani amana, domin gida ne na amana. Su yi haƙuri, lokaci ne. Dukkan wannan cin amana da aka yi mana, muna jin zafi fiye da yadda suke jin zafi. Mun san yadda zukatansu suke. Su yi haƙuri, su ci gaba da shan ruwa, su ɗauki ta annabawa. In Allah ya yarda, 2027 12 rana mun ci zaɓe, mun ɗora ɗan amana wanda zai ci gaba da ɗabbaka ayyuka irin wanda yake cikin kurfa-kurfa, lungu-lungun cikin zuciyar jagoranmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wato a kau da zalunci, a ɗabbaka wato mutunci da daraja, a tabbatar da an kai ɗan Kano ya kai matsayin da bai taɓa tunani ba. Ɗan Kano ya zo ya kafa mulki wanda za a kau da mulki irin na jari hujja.
Mulki irin wanda na 'ya'yansu kawai suke, su sun san kansu, su sun san kawai janibin 'ya'yansu suke karewa. Shi ko mai girma jagora ba janibin da yake karewa illa na ɗan talaka. Wannan shine dalilin da yasa nake son in tabbatar maka da cewar mabiyanmu suna sane kuma za su yi haƙuri, domin sun saba haƙuri. Mun kakkamanta mun yi haƙuri na shekara 8, mun yi azumi. Kuma wannan tsarurrukan abin da mai girma jagora yake magana shine, mai girma gwamna, ka riƙe mutane 'yan gwagwarmaya wanda suka taimake ka. Akan haka aka yi faɗa da shi, aka ci amanarsa, aka rabu da shi, aka ɗauki sungududin gwamnatin da muka bautawa aka kai wa 'yan jari hujja maƙiya tsarin ci gaban Kano. Kai ka sani, ba sai na ambaci suna ba.